وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Lahadi 26 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 20 daidai ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin kitabun tafsir a karatunmu na Sahihin Bukhari. Muna cikin tafsir suratu Taha. Yau za mu tashi a faɗin Allah ta'ala, babu qaulihi ta'ala: wastana'tuka wastana'tuka li nafsi. Allah tabaraka wa ta'ala yana magana akan cewa na zaɓe ka ya kai Muhammadu gare ni. Kalmar istana'a ifti'al ne na as-sunna, sai aka canja wato ɗa'un ɗin ta zama ta, ko ta'un ɗin ta zama ta. Abinda ake nufi, istafaituka li mahabbati wastana'tuka li nafsi, istafaituka li mahabbati, na zaɓe ka, na baka wata soyayya ta daban. Wato abinda ake nufi, Allah ne yake bayani cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zaɓe shi zaɓa na musamman, ya sa masa ƙauna da soyayya ta daban. Allah ne da kansa ya ce ina ƙaunarka, ina son ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kalmar istana'a tana nufin wato qurbul manzila, kusanci. Ma'ana me soyayya da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam take nufi? Tana nufin Annabi yana kusa da Allah. Idan an ce istana'tuka wastana'tuka, to kana kusa da ni, dab da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ke. Kuma suka ce Allah ko kalmar istana'a ba a amfani da ita sai wanda ka zaɓa. Dole akwai wani zaɓi a cikin kalmar, tana ba da ma'anar zaɓa ko zaɓi. قال حدثنا الصلت ابن محمد قال حدثنا مهدي ابن ميمون قال حدثنا محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: التقى آدم وموسى، فقال موسى لآدم: أنت الذي أشقيت الناس وأخرجتهم من الجنة؟ قال له آدم: أنت الذي اصطفاك الله برسالته واصطفاك لنفسه وأنزل عليك التوراة؟ قال: نعم. قال: فوجدتها كتب علي قبل أن يخلقني؟ قال: نعم. فحج موسى، فحج آدم موسى. صلت ابن محمد الخارقي ake ce da shi, sai kuma Mahdi ibn Maimun al-Azdi al-Mi'wali, mutumin Basra ne.
Muhammad ibn Sirin, mutumin Madina, mutumin Basra, al-Ansari al-Basri. Muhammad ibn Sirin, almajirin Abu Huraira, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ne yake ba da labarin cewa wata rana da annabi Adam da Annabi Musa an haɗu, iltaqa Adam wa Musa. Yaya suka haɗu, a ina suka haɗu, Allahu a'lam. Zamaninsu ba ɗaya ba, lokacinsu ba ɗaya ba, lardinsu ba ɗaya ba, amma dai dukansu annabawa ne. Allah ya haɗa su bi ashkhasihima aw bi arwahihima aw yawm al-qiyamah. Adam ya haɗu da Musa ko dai da gangan jikinsu, ko kuma rayukansu ne Allah ya haɗa, ko kuma ana nufin ranar tashi alƙiyama ne za su haɗu, ko kuma a lokacin da Annabi Musa yake rayuwa ta duniya Allah ya nuna masa annabi Adam suka haɗu, ko kuma bayan ya rasu. Duka Allah mai iya yin wannan ne tabaraka wa ta'ala. Yanzu manzo Allah sallama lokacin da ya haɗu da annabawa a Baitul Maqdis, a wannan masallaci, duka annabawa gaba ɗaya ya gansu a zaune a cikin masallaci, amma sun yi shekaru tsakaninsu ba a taɓa haɗuwa ba, kuma duk a tarihi duk sun mutu. Ne ya haɗa su tabaraka wa ta'ala. Da haka annabi Adam da Musa ya haɗu, mun yi imani, mun yadda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari. Shikenan sai suka kama magana. Faƙala Musa li Adam, Annabi Musa ya ce wa Adam, kai ne ka sa mutane suka zama ‘yan wuta, anta alladhi ashqaita nas. To a wata riwaya ta Abi Huraira, anta Adam alladhi ashqaita nas, kai Adam kai ne sababin da ka sa mutane za su shiga wuta ko? Abu na biyu, kai Adam kai ne ka fitar da mutane daga gidan aljanna ko? Kai ka je ka ci bishiyar da Allah ya hana a ci, Allah ya kore ka a gidan aljanna ka fita, da ba dan kai ba da duk muna can. Wannan Musa ne ke ga annabi Adam. Idan ba ku manta ba, annabi Adam da shi da Nana Hawwa ai a cikin gidan aljanna suke, a nan suke rayuwarsu, suke komai. Amma Allah ya kafa doka, ya ce wa annabi Adam, ga wata bishiya nan, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kar ku kusanci wannan bishiya, kai da matarka Nana Hawwa, kuna kusantarta da kun taɓa ta kun zama cikin azzalumai. Amma shaidan ya zo ya ruda annabi Adam, fadallahu ma bi ghurur, ya ruda annabi Adam, ya ziga shi, ya ce ai wannan bishiyar da aka ce karkaci, ai kana cinta ai za ka yi ta zama ne a gidan aljanna, ba za ka fita ba. Allah baya so ka dawwama ne a nan. Da haka in baka ci ba sai ka bar gidan nan. Shi kuma annabi Adam ya gani ima, ya ce yanzu ya kamata ya bar gurin nan. Shi dan ya zuga shi ya je ci bishiya, ya taba, yana tabawa Allah ya yi musu sutura da ke jikinsu. Tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma.
Tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Tsiraicinsu kawai sai ya bayyana. Sai gashi Annabi Adam yana ta ƙoƙarin ya ɓallo itace, ya ɓallo ganye, ya lulluɓe al'aurarsa. Daga nan ne aka ce duk mutumin kirki, mutum musulmi na ƙwarai, to baya barin tsiraicinsa a bayyane. Tunda babanmu Annabi Adam lokacin da tsiraicinsa ya bayyana a gidan aljanna, ya yi wuf, ya ciro ganye ya ɗaura ya rufe al'aurarsa. Duk mai kunya, duk mai sani ya kamata baya barin tsiraicinsa a bayyane, sai dai kafiri wanda yake ba da tunani. Shi yasa ka mu a cikin sutura, alhamdulillah. Babanmu Annabi Adam shine asalin sutura. Sannan malamai suke cewa kuma wannan yana nuna duk wanda yake saba wa Allah to yana yaye suturar da Allah ya masa ne. Kaga Allah ya ce kada a ci, kada a taɓa, ana cikin sutura. Yayin da aka taɓa aka ci, sai kuma suturar sai ta yayi. Ashe wannan yana nuna bawa yana cikin sutura da rufin asiri a rayuwarsa yayin da yake bin Allah. Yayin da mutum ya rungumi sabon Allah kuma, ko da da riga a jikinsa, to a wajen Allah kamar tsirara yake. Ma'ana ya tozarta kansa, ya jefa kansa cikin wulaƙanta da tozarta. Shikenan daga baya sai Allah ya ce wa Annabi Adam, to sai ka fita, ka je da kai da shaidan ɗin da ya zuga ka ka ci wannan bishiya, ka je ku ta rayuwa a duniya, ku sauka ƙasa, aljanna a sama take, ku sauka ku je ku ta yi. Ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ku je za ku ta gaba da junanku, ku zauna a bayan ƙasa zuwa wani lokaci. To shine Annabi Musa sai yake gaya wa babansa Annabi Adam, yanzu kai ta dalilin ka kai ne ka sa mutane suka fita daga gidan aljanna. Abin da yake nufi, da ba dan Annabi Adam ya yi abin da ya yi ba, da duk muna can. Da aka yi sai ya gaya masa wannan magana. Shi ma Adam sai mai da amsa. Faƙala lahu Adam, anta alladhi istafaka Allah bi risalati. Kai Musa, kai ne wanda Allah ya zaɓe ka da manzancinsa. To wannan hadisin isar ta mana bayani cikin zaɓin Allah. Annabi Musa Allah ya zaɓe shi. Akwai nasoshi da suke nuna cewa Allah ya ba manzon Allah soyayya ta daban sama da dukkan annabawa. Su wannan wasu sana'atuka li nafsi a cikin kisar Annabi Musa, Allah yana nufin na zaɓe ka a karan kaina. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi kulla, wata ƙauna da ya zaɓe shi sama da dukkan annabawa. Zaɓen da Allah ya wa manzon Allah sama da zaɓe ne da yawa dukkan annabawa. Amma na sana'atuka li nafsi istafaka Allah bi risalatihi, Annabi Musa kenan. Sai ya ce kai ne da aka ba da labari Allah ya zaɓe ka, ya sanya ka mutum mai daraja mai matsayi, kuma ya zaɓe ka a karan kanshi. Wa anzala alayka at-taura, kuma har ma ya sauka maka da at-taura, wanda a cikin at-taura a ciki akwai labarai na gaibu, akwai kisoshi da sauransu. Kamar yadda Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Yace ƙwarai kuwa ni ne Allah ya mun wannan. Yace fa wajadtuha kutiba alayya. Sai ya ce eh, amma na samu Wannan kuskure da na aikata rubuta min shi akai a kaina. A wata riwaya ta Kushmaihani, kutibat alayya bi ziyadati ta at-tanis. A wata riwayar ta al-Mustamli da al-Hamawi, a fawajadtuhu, sai na samu zunubin an rubuta mun shi a cikin at-Taura, shine kutibat alayya ko kutiba alayya. Abinda ne laifi na laifi ba yin kaina ba ne, Allah ne ya kaddara mu, yake gaya wa Adam. Sai kai sai annabi Adam ya ce kai a taurar taka a hal wajatta fiha, yani fi taura, wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adamu ya saba ubangijinsa, wa asa Adam, kamar yadda Allah ya ba da labari. Qala na'am, ya ce an ba mu labari an gaya mana. Fa hajja Adam Musa, daga nan sai annabi Adam ya kada annabi Musa a jayayya. Kai annabi Musa kana cewa wannan abun a rubuce ka tarar da shi a littafinka. Yace to kai baka samu nawa ni ba, ni saban da na yi da a kuskuren da na yi na fita daga aka fitar da ni daga gidan aljanna, ba gan shi a rubuce ba? Yace na gani. Yace to me za ka zarge ni ka ce ni ne kaza ne kaza? Wannan kenan. Ma'ana hajja Adam Musa, Adam din sai zama marfu'a ne, fa hajja Adamu Musa, saboda sai zama marfu'un alal fa'iliyya anahu, ana nufin galabahu bil hujjati. Za mu ƙara sharhin wannan hadisin nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kenan. Sai al-yam, faqdhi fihi fil yammi. Al-yammu a larabci ana nufin al-bahru, kogi. Ki jefa ɗanki a cikin wannan kogi. So wannan kissa tana nuna mana tattaunawar waɗannan annaba guda biyu, annabi Adam da annabi Musa. Kowa yana zargin kowa akan wani laifi da ya taɓa yi, amma dukansu Allah ya yafe musu tunda annabawa ne. Babu qawli ta'ala auhayna ila Musa an asri bi ibadi fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Babin da ke magana akan faɗin Allah ta'ala mun yi wahayi wa auhayna, ko mana mun yi wahayi, ko walaqad auhayna ila Musa, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga annabi Musa, muka ce da shi ka yi tafiya da bayinmu, ka ɗauki bayinmu, ma'ana musulmi da suka bi annabi Musa, an asri bihi fil layl. In an ce an asri, duk al-isra tafiyar dare ake nufi. Subhanalladhi asra bi abdihi, ana nufin tafiyar dare. Amma dhahaba yadhhabu normal tafiya, amma an ce sara to ana nufin tafiyar dare ne. Kai tafi da su. Wannan a cikin ƙasar Masar kenan wannan kisar ta faru. Cikin ƙasar Masar. Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, ka je ka ɗauki sandarka ka buɗe musu hanya. In ka daki teku da sandarka za ta buɗe hanya busasshiya ke ƙasasshiya, ruwan zai kafe ku samu hanya. Abin mamaki, tsakiyar teku ruwa na gudana, mu'jiza irin ta annabi. Sandarsa kawai zai sa, in ya sa kawai sai hanya ta buɗe, sai kawai a tarar da hanya tar su wuce. Allahu akbar. Abinda ake nufi idrib al-bahr li yanfaliqa lahum fa yasiru tariqan, ka buga kogin nan ya buɗe musu su mutanenka su hau hanya su ta tafiya. Kuma hakan aka yi, Allah ya ba wa annabi Musa wannan mu'jiza, ya zo ya ɗauki sandarsa ya buga, Kawai sai kogi sai ya tsaya ƙarƙaf, shine yabasan, la takhafu darakan wala takhsha. Kar ka ji tsoron wai ruwa zai iya nitsar da kai, a'a, kwata-kwata ko ruwa zai iya riskanka shine darakan, ko kuma Fir'auna zai iya riskanka. La takhafu darakan, la takhafu anna fir'auna yudrikuka. Kada ka ji tsoron wai Fir'auna zai iya iso ka, ka tafi ka bi hanya kawai. Abin da ya faru, Fir'auna ne yake neman Annabi Musa zai kashe da shi da mutanensa. Annabi Musa Allah ya ce to ya gudu ya tafi. Kaga wannan yake nuna cewa ɗan adam ya kamata ya zama yana da hanyoyi na dabaru da zai kuɓutar da kansa daga dukkan abin da zai cutar da shi. Yanzu ku duba wannan annabi ne na Allah, Allah ne ya aiko shi, aikin Allah yake yi, amma ya haɗu da shugaba azzalimi da yake neman ransa. Ba laifi ba ne idan mutum ya fahimci wani yana neman zai halakar da shi, ya matsa daga inda yake ya gudu ya je ya ɓuya, ya tsira da ransa, ya ci gaba da aikin alherinsa. Kuma wannan ba tsoro ba ne ba. Da yau kaga annabi ne da kansa Allah ya ce mai maza fita, ka je ka buɗe hanya ta teku ka wuce da kai da mutanenka, saboda tabbas in Fir'auna ya haɗu da shi sai ya kashe shi. Saboda gabar da Fir'auna ya yi da Musa ba a taɓa yin irin wannan gabar ba. Da haka Fir'auna ya tattara jama'arsa da mutanensa ya ce a je a bi Musa a kamo shi. Annabi Musa ya fita wajen gari ya tinkari teku, ba kwale-kwale ba jirgi, malam ya za a yi, tsunduma za a yi da shi da mutanensa. Allah ya ce daga sandanka ka buga tekun nan zai tsaya, sai ku samu hanya kai da mutanenka kurin kuci. Kuma la ta khafu darakan wala takhsha. Kar ka taɓa tsammanin, kar ka ji tsoron in kun hau hanya kuna tafiya wai Fir'auna zai riske ku. Garanti Allah ya bashi ka tafi, Fir'auna bai isa ya riske ka ba. Malam da ya hau hanya teku ta buɗe masa, Fir'auna yana bayan su shi da mutanen shi. In sun waiwaya suna hango su. Har Annabi Musa yake cewa inna lamudrakuna, inna lamudrakuna, mu fa za a riske mu fa. Shine Allah a nan ya ce la takhafu darakan, kakka ji tsoron za a riske ka, za a haɗu da kai, wala haɗu da kai. Fir'auna sai ya ce wa mutanensa, kun ga tekun nan da ta buɗe gida biyu, kun ga hanyar nan da ta yi, ai danni ne ai. Haka ya gaya mutanensa. Ya ce kenan, duba shedanci, wai ba ku ga teku ta buɗe mun ba har Musa ya wuce, mu tafi. Kawai ya ja mutanen suka shiga, suna bin hanya, suna bin hanya, sai da Allah ya tsallakar da Annabi Musa daga tekun, ya tsallaka. Kaga shi Fir'auna yana tabi, yana tabi. To kuma sai Allah ya ce wa da ruwa dawo hanya ki rufe, kawai hanya ta rufe kirif. To shine dalilin nutsar da Fir'auna a cikin teku da shi da mutanensa. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aun qaumahu wa ma hada. Muka tsirar da banu Isra'ila daga wannan kogi, teku ake nufi. Fir'auna ya zo, Allah ya kawo ruwa, igiyar ruwa ta haɗe da su. Sai ga Fir'auna yana shan ruwa, sai ga Fir'auna yana cin taɓo. Allah ya halakar da shi. Duba mulkinsa, duba sarautarsa, duba matsayinsa. Ruwan da da fa yake hawa da gadon mulkinsa yana cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun.
Ba ku ga ƙorama na gudana? Ai ni Allah ne, ana rabbukumul a'la. Fir'aunan da yake cewa ni ne Ubangijinku maɗaukaki, ana rabbukumul a'la. Ba ku ga ruwa ba, ba ku ga teku ba, gashi yana gudana ƙarƙashi na. Allah ya ƙyale shi ya gama mulkinsa. Bayan ya gama mulkinsa, ya gama duk abin da zai yi, kuma Allah da ikonsa ya zo a wannan ruwan da yake da awar mulkin Allah halakar da shi. To wannan me yake nuna jama'a? Bi a hankali akan lamarin Ubangiji, bi a hankali akan lamarin Ubangiji. Duk yanda ka kai da matsayi, duk yanda ka kai da isa, duk yanda ka kai da kaza, wallahi idan Allah ya tashi kama ka, to sai an tausaya maka. Akwai wani wanda ya fi ƙarfin Allah? Babu shi. Akwai wani wanda ya isa ya ce ya gagari mahalicci? Babu shi. Haka Allah ya nitsar da shi, ya tseratar da Annabi Musa. Kuma wannan yana nuna cewa duk wanda ya riƙe gaskiya, insha Allah shine zai ɗaukaka. Daman Allah ya ga Annabi Musa, la takhaf innaka antal a'la, kakka ji tsoro, kai ne maɗaukaki. Jama'a, mai gaskiya shine mai nasara, mai gaskiya shine maɗaukaki. Duk wanda ya riƙe daidai, in Allah ya soya da shine yake da rinjaye. Kuma koda wanda yake ja da shi wataƙila mai mulki ne, ko mai sarauta ne, ko mai isa ne, ko mai kaza, Allah yana taimakon gaskiya koda wanda suka riƙe ta masu rauni ne. Wannan kisa ta Fir'auna ta isa ta ba wa masu mulki, musamman wanda suke zalunci, darasi na cewa komai lokaci ne. Malam Fir'auna ya yi mulkin da ya ɗaga hannu ya ce shi Allah ne, ƙarewa ma number one ɗin da ya gaba ɗaya ba Allah ba ne a wajen mulki da sarauta. To Fir'auna ya ce shi shine Allah, ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya yi mulkin da in ya ga dama ya kashe, yana cewa shi yana kashewa yana rayawa. Annabi Musa ya ce shi Allahnsa yana kisa yana rayawa. Sai Fir'auna ya ce ai ni ma ina yi. Ya ce a kawo mutum biyu, aka kawo, ya kashe ɗaya a gaban kowa. Ya ce kai tashi ka tafi. Ya ce ba gashi na kashe ba, ba gashi na raya ba. Fir'auna fa saboda mulki, al'ummar da yake mulka haka kuri yake bautar da su, su yi ta masa aiki na banza. Wasu tun da Allah ya yi su suka daga ba su da aiki in banda tonon rami, haka kudu sai je a ce a yi ta tono. Shi baya barin mutane su zauna haka. Kullum kawai za ku waye gari ku fita wajen gari ku ta tono kawai, ku ta tara ƙasa har zuwa yaushe, har mutuwan. Wasu kuma ɗiban ƙasa, wasu kuma gini. Fir'auna ya yi lokacin da duk namijin da aka haifa sai ya kashe shi. Mun faɗa jiya a karatu. Me yasa? Saboda bokayensa, matsafansa, tunda ya yi rayuwa da mutane matsafa, yana cikin masu mulkin da suka aiki da tsafi. Fir'auna matsafansa sun ce wasu shekaru suna zuwa za a yi wani mutum da zai tashi a garin nan, zai zo ya jayayya da mulkinka da sarautarka. Kaji kaji kaji, ya ce to bari duk namijin da aka haifa ma kawai a yanka shi, a kashe shi. Malam, in banda mai mulkin da ya ga ya isa ba ya isa ya ta kashe mutane. To an ɗauki lokaci duk haihuwar da aka yi sai dai a kashe mutum in dai namiji ne. Har sai da aka ce masa ya ga duk mazan garin duk sun tsufa suna ta mutuwa. Sai wasu suka ce mai ranka ya daɗe, to duk ka kashe mazan, kuma wanda suka saura duk sun tsufa, masu maka hidima duk suna ta mutuwa, in ka kashe mazan wa zai zo ya maka hidima?
Ka kashe maza duk an mutu, babu samari ba matasa, sai mata a gari. To shine ya ɗan dawo yake ɗan ɗaga ƙafa, shekara ɗaya a kashe, shekara ɗaya kuma a bar su su rayu. Ka duba, sai ya ce wannan shekara duk ɗan da aka haifa namiji to a ƙyale shi, amma wata shekara in ta sake dawowa a kashe.
Sai ya an samu Annabi Musa wannan.
Eh, a ina to ai bokanci ne, ina za su iya gane? Ba za su iya ba. Eh, ƙarya ce ai, daman tsafi ƙarya ne ai. Allah mai ikonsa, a lokacin da yake barin kuma sai Allah ya sa aka samu Annabi Musa, aka samu Annabi Haruna, kuma Allah ya kaddara a gidansa zai rayu. Duk kauce-kaucenka Allah sai ya yi maganinka. Allah sa kuna ganewa. Shine Allah ya ce fa atba'ahum fir'auna bi junudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Ruwa ya lallabe su, wato ba wanda ya san adadin wannan ruwa da ya lallabe ya cinye fir'auna in ba Allah ba. Ghashiyahum min al-yammi ma, shi sa Allah ce ma ghashiyahum, ba wanda ya san yawan ruwan nan da ya kashe shi da shi da rundunarsa in ba Allah ba. Fir'auna ya cuci mutanensa, ya ɗebe shi su raka shi za a kama annan Musa ya jefa cikin halaka, ruwa ya ambaliya da su. Zancen sa ya ƙare. Wa adalla fir'aun qaumahu, Allah ya ce fir'auna ya batar da mutanensa addini, wa ma hada, ba bai shirya ba, ya ƙaryata gaskiya. قال حدثني يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة. ابن عباس كي yayin da manzo Allah ya zo Madina, wal yahudu tasumu Ashura, Yahudawa suna yin azumin watan azumi a Ashura. Ashura shine 10 ga watan Al-Muharram. Annabi ya zo Madina, ya bar Makka ya zo Madina, ya tarar da su suna azumtan wannan rana. Fasa'alahum, ya ce da su, tambaye su, ya tambaye su, me yasa kuke azumin 10 ga watan Al-Muharram? Suka ce hada al-yawm alladhi zafira fihi Musa ala Fir'auna. Ai ranar 10 ga watan Al-Muharram ai ita ce ranar da Allah ya sa zahara fihi Musa ala Fir'auna, ranar da Allah ya yi wa Annabi Musa rinjaye akan Fir'auna, ma'ana ranar da Annabi Musa ya yi winin Fir'auna. Yanzu wannan hadisi ya gaya mana ranar 10 ga watan Al-Muharram aka yi wannan fafatawa, Allah ya halakar da Fir'auna a cikin ruwa. Manzo Allah ke cewa a nahnu aula bi Musa minhum fasumu. Ku musulmi, ai mu muka fi waɗannan Yahudawa cancantar Annabi Musa, don haka ina ba ku umarni ku rinka yin azumin Ashura. Daga nan aka samu shar'antuwan azumi na Ashura 10 ga wata, wanda aka ce yana kankare zunubin shekara guda. Duk wanda ya azumin 10 ga watan Ashura, zunubin shekara guda ya tafi. Me dalilin yin azumin? Kun ji abin da ya faru. Kuma wannan shine azumi na farko da Allah ya fara wajabta shi a duniya gaba ɗaya. Azumin Ashura ya riga azumin watan Ramadan. Sai da aka yi Ashura aka ɗauki lokaci, sai kuma Allah ya saukar da aya, ya saukar da wajibcin azumin watan Ramadan. Ya ce mu muka fi su cancantan annan Musa, ma'ana su ai Yahudawa ai da awa suke suna bin annan Musa, amma ai ba su yi aiki da abin da ya zo da shi ba, ba su yi aiki a wannan abin da ya zo da shi ba. So wannan yana nuna mana cewa duk inda mai gaskiya yake shine mai galaba.
Tunda yanzu duba ƙarfin mulki irin na Fir'auna, amma a ƙarshen labarin dai Allah ya rinjayar da Annabi Musa akan Fir'auna. Babu qaulihi ta'ala fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Fala yukhrijannakuma, kada ku bari shedan ya zama shine sababin fitar ku daga gidan aljanna. Wannan ana magana ne da annabi Adam da Nana Hawwa. Min aljanna, daga aljanna, fatashqa, sai ku fada cikin shaqawa, rashin rabo kenan, taɓewa da fadawa cikin wuta ma, ko kuma ana ce ashaqiyu dan wuta, ko kuma ashaqa ana cewa wato rashin rabota. Shedan zai iya jan ku ya jefa ku a cikin rashin rabota. Shedan ya zo ya zuga annabi Adam kamar yadda muka yi faɗa, don ya raba shi da alherin da Allah ya masa, ya sa shi a cikin wahala, don yana cikin fatashqa fatata. Kar ku bari ya fidda ku daga gidan aljanna, gidan hutu, ya mai da ku duniya gidan gajiya. Shine fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, ai kar ku bari ya fidda ku daga gidan aljanna ku fada cikin gajiya. Ai ba sai an yi bayanin cewa duniya gidan gajiya ba ne ko? Akwai wahala, ba zama. To shedan ne ya jawo mana wallahi, da duk muna can wallahi lafiya lau, ba ruwan Allah. Amma shi yasa Allah ya ce inna shaytana lakum adu, lalle shedan maki ne gare ku, ba mu da abokin gaba maki irin shedan. Wannan halitta ta shedan ta cuci mutane, da shi da almajiransa. Akwai ƙiyayya da ta wuce a kore ka da gidan aljanna, ai bai ba. Da haka fatashqa ashaqa'u, a nan malamai tafsiri suke cewa at-ta'abu fi talab al-ma'ash, gajiya wajen neman abin da za a ci a sha a rayuwa. Kuma kaga duk wanda ya rayu a duniya dole ya fita ya nema, ko dai ka je gona, ko ka je makaranta, ko ka je aiki, ko ka je kasuwa. Bai zai yiwu ka zauna haka ana maka ruwan abinci daga sama ba, bai zai yiwu ba. Shi yasa an garin Allah ya waye sai kowa ya fita, shine fatashqa din yaro. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أيوب بن النجار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حاج موسى آدم فقال له: أنت الذي أخرجت الناس من الجنة بذنبك وأشقيتهم. قال آدم: يا موسى، أنت الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه، أتلومني على أمر كتبه الله علي قبل أن يخلقني أو قدره علي قبل أن يخلقني؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فحج آدم موسى. قتيبة ابن سعيد الثقفي البغلاني مالمي إمام البخاري الله مسرحمه. أيوب ابن النجار الحنفي اليمامي ake ce da shi. Shi kuma malamin Bukhari. Sai Yahya ibn Abi Kathir at-Ta'i daga Abi Salamata ibn Abdurrahman ibn Auf, jikan Abdurrahman ibn Auf, daga Abi Huraira, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annan Musa ya ce an yi jayayya tsakanin Annabi Muhammad yake cewa sallallahu alaihi wasallam, an yi jayayya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Musa da Annabi Adam. Manzon Allah ke ba da labari kamar irin wancan hadisin. Musa ya ce wa Annabi Adam, kai ne ka fitar da mu daga gidan aljanna ko saboda zunubinka. Me zunubin? Wai Annabi Adam ya ci bishiyar aljanna kamar yadda muka bayani. Fashkaitahum, ka sanya su fada cikin shakawa, wahalar duniya, at-ta'ab, gajiya Adam ya ba wa Annabi Musa amsa, ya ce kai kuma kai ne Allah ya zaɓe ka da manzancinsa ko kuma Allah ya maka magana. Duk a cikin annabawa manzanni kai ne Allah ya magana da kai. Kallama Allah Musa taklima, kuma Allah ya sauka maka attaura, Allah ya baka waɗannan abubuwa. Sai ya ce yanzu kai a talumu ni, yanzu zargina za ka yi. A riwayar Muslim, afatalumuni, a riwayar Muslim, yanzu ni kai zargina kake yi dangane da abin da na aikata. Wannan abin da ka faɗa ka same shi a cikin attaura ne? An gaya maka ka zo kai gaya mun wannan abu? Ai ko ka aka yi ka zo ka zarge ni? To, ala amrin katabahu Allahu alayya qabla an yakhluqani, maganar shiga aljanna da fitanta bayan Allah ya riga ya rubuta shi a kaina zai same ni tun kafin Allah ya halicce ni. Ya za ka zo kana kawo hujja da abin da Allah ne ya rubuta zai same ni? Ba gani a rubuce ba. Au qaddarahu alayya, ko Allah ya kaddara mun shi a cikin lawhul mahfuz. Ba gani a cikin attaura ba, a cikin allon ku na attaura. A wata riwayar ta Imam Muslim, abin da Allah ya rubuta mun zai same ni kafin a halicce ni da shekara 40, Allah ya riga ya rubuta wannan abu. Sai Annabi Musa sai ya shiru. Sai manzo Allah ya ce ayya, shikenan annabi Adam ya kada Annabi Musa. Ma'ana abin da ya faru na shigan aljanna da fitan aljanna, wannan kaddara ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, haka Allah ya kaddara. Da haka bai kamata a zargi mutum ko a zargi annabi Adam ba akan wannan. Tabbas Allah ya umarce shi kar ya ci bishiya, kuma ya ci wannan bishiya. Shi daman Allah ya kaddara rayuwar ɗan adam ba a aljanna zai yi ta ba, zai yi ta ne a ina? A duniya. Duniya kuma dama gidan jarrabawa ce. An jarrabe mu mu aikata mai kyau mu samu aljanna, in mun aikata mummuna kuma ga gidan wuta. Daman tun kafin Allah ya halicci duniya ya halicci wuta, ko kafin Allah ya halicci mutane ya halicci wutarsa, ya halicci aljannarsa. Ga wuta ga aljanna tun kafin ya halicci halitta. Sannan ya saukar da annabawa da manzanni da littattafai, ya ce in kun aikata kaza ga aljanna, in kun aikata kaza ga wuta. Allah ya kaddara wasu 'yan wuta ne, ya Allah ka raba mu da wuta. Wasu 'yan aljanna ne, ya Allah ka ba mu gidan aljanna. Amma ina so ku lura da adalcin Allah tabaraka ta'ala, da ya halicci wutar ya halicci aljanna, sai ya turo ya aiko manzanni ya ce ku yi wa'azi kar a shiga wuta, ku gaya wa mutane kar su aikata abin da za su shiga wutar jahannama, ku gaya musu wanda ya aikata kaza da kaza da kaza na laifi ba sakamakonsa wutar jahannama, uiddat lil kafirina, an tanadar da ita ga kafirai. Ku gaya musu wanda ya yi kaza ya kaza zai shiga aljanna, wanda ya ji tsoron Allah yana da aljanna, uiddat lil muttaqina, an tanadar da aljanna ga masu tsoronsa. Wanda ya zama kafiri dan wuta ne, wanda ya zama mumini musulmi dan aljanna ne. Yanzu ba Allah ya gama ba?
Ba. Kuma ya turo annabawa suka yi ta wa'azi, wasu mutanen suka jefe su, wasu aka kashe su, wasu aka ƙi sauraron su. Malam, annabi zai zo ya ƙare rayuwarsa, ya gama rayuwarsa, wallahi mutum ɗaya ne ya yarda shi, mutum ɗaya. Wani ma annabin gaba ɗaya zamaninsa duk da ya ƙare wa'azinsa da karatunsa, mutum biyu ne suka yi imani da shi. La ilaha illallah. Ba rabo, ba rabo, duk kuma an mutu. Annabi ya ce Allah ya nuna mini annabawa da manzanni da mutanensu. Ya ce wani annabin jama'a iya ganinka wanda suka bi shi, suka yi imani da shi. Wani annabin ba za ka iya tantance adadin al'ummar da suka yi imani da shi ba. Wani annabin mutanensa kaɗan, sai ka gan shi gashi ‘yan mutanensa kaɗan a bayan shi. Ya ce kai, wani annabin ma mutum biyu ne kacal a bayansa. Ga shi nan ga annabi ga wanda suka imani shi mutum biyu. Ya ce wannabiyu ma'ahu rajulun, wani annabin mutum ɗaya ne a bayan shi. Ya ce kai, wani annabin ma laisa ma'ahu ahad, ko mutum ɗaya babu. Ya gama karatunsa da wa'azinsa, ko mutum ɗaya bai bi shi ba. Mutanen suna yana duk ya mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu da kuka ga muna da yawa musulmi, mu al'umma annabi Muhammadu ne, sai Allah ya kaddara shi kuma yana da mabiya da yawa. Shine ka ga mu alhamdulillah mun gode Allah da Allah ya tashe mu cikin wannan al'umma. Akwai masu imani da yawa a cikin wannan al'ummar, amma wallahi akwai annabawan da komai ma babu a bayansu, kuma za su je kiyama za su yi bayani. To ni'ima ce mutum ya waye gari yana cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kuma gaskiya akwai asara, ba karamar asara ba, mutum ya gama rayuwarsa cikin wannan al'umma kuma ya zo ya shiga wuta. Ya ce ya ku mutane, ni da ku fa kamar wani mutum ne istauka da naran, ya hura wuta a daji, sai dabbobi da ƙwari suka zo suna ta fadawa cikin wannan wuta, sai mai wutar ya zo yana koran ƙwarin. A daji ne wani ya hura wuta. Ka san ko yanzu in lokacin fari ne an kunna wuta sai ga ƙwari suna ta bin wuta, bai sani ba yana bin hasken wutan yana taɓa sai ya ƙone sai ya faɗo. Ya ce ni da kufa kamar wani ne ya zo ya hura wuta, ƙwari suka zo suna ta faɗawa, dabbobi ba sani ba suna ta faɗawa, yana ta koran su, yana kakku shiga, kakku shiga, kakku shiga, kakku shiga, yana ta korewa, yana ta korewa. Ashe su hasken suke bi, in sun bi hasken ba sani ba saboda dabbanci da ƙwaranci zan ce ko kawai sai su faɗa. Annabi ya ce to na zo muku da addini, na zo muku da alheri, na zo muku da albarka, kar ku yi abin da za ku shiga wuta. Kaga annabi yana ta mana aikin abin da zai hana mu shiga wuta ne. Amma duk da kai da jaki sai ya ci kara. Akwai wanda ba sa ji, akwai masu taurin kai. An ce ai sallah yaƙi, an ce ai azumi yaƙi, an ce ai gaskiya yaƙi, kula da sallah yaƙi kula da ita, kula da azumi yaƙi kula da shi. Allah ka ba mu shirya, Allah ka ɗora mu akan daidai. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Taha. Insha Allah sati mai zuwa ran Lahadi ne za mu yi karatu, ran Asabar ba za mu yi karatu ba insha Allah saboda tafiya. Ranar Lahadi insha Allah da asuba sai mu ɗora suratul Anbiya.
Abin da na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya fi mana. Wa subhanaka